Jaruman fina-finan Hausa Hauwa Abubakar, wacce aka fi sani da Hauwa Waraka, ta ce tana yawan fitowa a mutuniyar banza ne saboda ta nuna al'umma, musamman mata, illar rashin kirki. Ta bayyana cewa tana fitowa ne a matsayin karuwa ko kuma 'yar ƙwaya a mafi yawan fina-finan da take yi saboda ta ilmantar da al'umma domin su guje zama irin waɗannan mutanen. Fitaccen jarumin Kannywood Sadiq Sani Sadiq ya ce ƙwarewarsa ta iya taka kowace rawa ce ta sa ya lashe gasar jarumai sau uku. A cewarsa, idan har ya kasance a cikin Kannywood, zai ci gaba da lashe gasar jarumin jarumai a kowace shekara saboda jajircewa da yake da shi a aikinsa. Ya musanta zargin da ake masa na cewa yana jajircewa a fim ne domin ya daushe tauraron jarumai Ali Nuhu da Adam A. Zango, yana cewa su iyayen gidana ne. Rahama Sadau, jarumar fina-finan Hausa, ta shaida cewa ta soma sha'awar fitowa a fina-finai ne saboda ƙaunar da take wa fitaccen jarumin Bollywood Priyanka Chopra. Yanzu dai jarumar ta ce ta samu hanyar ganawa da tauraruwar da take ƙauna bayan zantawa da suka yi a shafukan zumunta ta Twitter. A daren Lahadi ne wannan shahararren mawaƙin Najeriya Majek Fashek ya haɗa bikin waƙa a garin Legas domin murnar cika shekara 30 da ya yana waƙa. A taron ya fito da wata sabuwar waƙarsa mai taken Weep Not Children. Bikin ya samu halartar fitattun mawaƙan Najeriya kamar Two-Face Idibia da sauransu.